Abin da nake so jama'a dan tattauna, tunda abubuwa da yawan da na dan rubuto suna nan kusan 15, wato kowane madda, kowane bagire yana da karatu mai zaman kanta. Amma abin da muke so jama'a da mu da ku mu fahimta ana ita ce, lallai ku shakka babu yan bid'a sun daɗe suna jifan mu ahalin suna da cewa mu maƙiyan annabi ne, mu maƙiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Ko me yasa yan bid'a suke jifan mu da Na'am. Yanzu ana ji na? Yan wajen suna ji? Na'am. Ai shi ana rama ba ya da buƙata ba. Na'am. Maganar da nake jama'a, a yan bidiya sun daɗe suna jifan mu da kalmomi da cewa babu son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magana anan, me yasa yan bid'a suke tuhumar ahlus sunna da cewa ba su son manzon Allah? Al-imamu Shamsuddin Zahabi, Allah ya ji kansa ya gafarta muna, ya gafarta masa, ya ba da amsa. Kusan a cikin magabatanmu babu malamin da ya sha bala'i, ya sha faɗa da yan bidiya irin Shekul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Kuma al-Imam Zahabi yana daga cikin manyan manyan ɗalibar Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Yake cewa yan bid'a dalilin da ya sa wato suke sukar ahlus sunna da cewa ba su san manzon Allah, ya ce ba wani abu ba ne, shine duk wata mu'jizan da Allah maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Muhammad, galiban waɗannan mu'ujizozin suna ɗauka suna ba ma shehunansu. Kuma waɗannan mu'ujizozin malaman ahalin sunna suna tashi haikan suna faɗa da waɗannan mu'ujizozin. Yanzu ku duba, Dr. Mustapha Murad ya rubuta littafi Mu'jizatun Rasul, mu'ujizozi guda 1000 game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Dr. Muhammad Bakr Ismail da ya zo yana ta'alikin littafin, wallahi sanda ya ce kusan mu'ujiza 662 an ɗauka an ba wa shehunan 'yan ɗarika, shehunan sufa, waɗanda waɗannan mu'ujizozin na annabi ne. Domin mu'ujiza, kamar yadda yake tabbatacce, wani abu ne wanda yake khariqul ada. Allah maɗaukakin sarki yakan ba wa annabawa ne domin wato ainihin ya bayyana da gaskiyarsu. To amma galiba ne 'yan bidiya sukan ɗauka waɗannan siffofin suna ba wa wato ainihin shehunansu. To tun zamanin Shehul Islam Ibn Taimiyya da waɗannan abubuwan ya dinga faɗa, ya yi raddi sosai akan irin waɗannan abubuwan. Kai ba ma shi ba, tun daga Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, tun zamaninsa Allah maɗaukakin sarki wallahi ya jarabci al'umman musulmi da 'yan bid'a masu karamomi, masu ɗaukan karamomi na mu'ujizar manzon Allah suna ba wa shehunansu. Tun a wannan lokacin sai aka samu kiyayya mai zurfi tsakanin ahalus sunna da 'yan bid'a. Akwai ɗan Imamu Ahmad ibn Hanbal mai suna Abu Abdallah, wanda za ku ga Imamu Ahmad Hanbal ana yawan nasabta shi da Abu Abdallah. Wanda Abdallah ɗin nan shi da ɗa na biyu ga Imamu Ahmad ibn Hanbal. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, ɗan shi babba Abdallah, tun mahaifinsa yana raye, za ka ga mafi yawanci littattafan da aka rubuta na Imamu Ahmad game da rudud ma 'yan bidiya, za ka ga wannan yaron shi yake rubutawa. Uban shi yana faɗa, shi kuma yana haɗin yana wannan rubutun. Shi yasa 'yan bidi'a babu wanda suke ƙi cikin mazahibul arba'a, cikin malaman arba'a babu wanda suke ƙi, suke gaba da shi irin Imamu Ahmad ibn Hanbal. Domin Imamu Ahmad ibn Hanbal ya yi rudud masu yawa game da 'yan bidi'a. Shi yasa tun a wannan lokacin, yanzu ku je ku duba, akwai littafi na al-Imam Ahmad, Ar-Radd alal Bid'i, Ar-Raddu alal Bid'i, wanda wannan littafin daga baya Shekul Islam Ibn Taymiyya ya zo wato ainihin ya sake wato ainihin sharhi da kuma ta'aliki wannan littafin. Wallahi ita ce kyawun littafin da aka yi raddi sosai game da bid'a. A wannan littafin malam ya bayyana da cewa dan bid'a idan yana kan bid'ansa, idan bai tuba ya bar bid'a ba, duk wani ibadan da zai a duniya Allah ba zai taɓa karɓa ba. Dan bid'a idan ba ya tuba ya bar bid'a ba, ya bar wannan bid'an gaba ɗaya ba, sallolin da yake Allah baya karɓa, azuminsa Allah ba zai karɓa ba, idan ya ji aikin hajji Allah ma Allah ba zai karɓa ba.
Wato duk wani ibadan da zai, Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba sai ya tuba ya bar wannan bid'ar. To wannan kalmar na al-Imam Ibn Hanbal ya yi istidrajinta, ya yi istinbadinta ne a cikin hadisin Muhammad, a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam Abi Dawud ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nan a cikin Sunan Abi Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana irin haɗarin da biɗa take da shi, wanda hadisin yana da tsayi. Daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wani aikin da za a yi wanda ba manzon Allah bane ya ba da umarni a kai, ko ba Alkur'ani bane, to wannan aikin ba za a karɓe ta ba. To daga wannan hadisin al-Imam Muhammad ibn Hanbal ya istinbati, yake cewa duk mutumin da yake kan biɗa, ko ya tuba wato ko ya yi ibada, in dai ba ya tuba ya bar wannan biɗan ba, Allah maɗaukakin sarki wato ba zai karɓi wato ainihin ibadarsa ba. Amma ku ƴan uwana, wato idan kuka duba, ko shakka babu maganar da 'yan biɗa suke yi game da cewa ahlus sunna ba su san manzon Allah, ahlus sunna maƙiya manzon Allah ne, wannan maganar ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ka je ka duba tun lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar Annabi Muhammad har yau da muke ciki, wallahi waɗanda suka tashi haikan wajen kare martaban manzon Allah, wallahi gaba ɗayan su ahlus sunna ne, gaba ɗayan su ahlus sunna ne. Tun daga kan wato ainihin sahabban manzon Allah har zuwa tabi'ai, tabi'u tabi'una, irin su Imamu na Malik, irin su Imamu Abu Hanifa, irin su Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, irin su Imamu Ahmad, irin su Sufyan Sauri, irin su Sa'id ibn Musayyib, irin su Abdullahi dan Mubarak, irin su Nakhai, irin su al-Imam Zuhri, irin su kaje ka duba gaba ɗaya, wallahi cikin su babu wanda bai rubuta littafi ba yana raddi akan biɗa ba. Yanzu wa ya rubuta littafi Zararren Takobi ga wanda ya zagi Annabi Muhammad? Wa ya rubuta wannan littafin? Ba Ibn Taymiya bane? Waye Ibn Taymiya? Ba in muna maganar jagora a hada sunna, akwai wanda ya wuce Ibn Taymiya ne? Ga littafin nan, Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, zararren takobi ga wanda ya zagi Annabi Muhammad. A wannan littafin, wallahi sanda Ibn Taymiya ya fitar da fawaid 2663. Jiya da daddare ina lissafawa, zagi, suka, habaici ga manzon Allah, sanda Ibn Taymiya ya gama fitar da su gaba ɗaya. Sa'an nan ku duba wannan littafin, mu'ujizozi da guda.